To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Yau ga mu tare da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa a wannan shiri namu. Duk da cewa dai mun kwana biyu ba mu lalubo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ba a wannan shiri namu. To yau za mu tattauna da Labaran Ɗan Gwamba ne akan abu biyu zuwa uku. Na farko, za mu tattauna da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba akan wasannin da za a fafata a wannan Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan 'yan Tifa. Wasanni guda huɗu, wasanni guda uku zuwa huɗu wanda su ne za a fafata. Wasan farko dai za a fafata tsakanin Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da Bahagon Zayyanu, wanda shi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa ya saka ya zuba musu zunzurutun kuɗi kusan naira 200,000. Sai dambe na biyu wanda za a fafata tsakanin a yi kullum da Dogon Dogon Mai Takwasara, shi ma kuɗi ne na kuɗi kimanin naira 150,000. Sai dambe na uku wanda za a fafata tsakanin Jiniyo Ramadan da shi da wato bakin kare na bayan Dogo Mai Takwasara, wato Bahagon Mai Takwasara kenan, shi ma dambe ne na kimanin kuɗi 150,000. Sai dambe na uku wanda za a fafata tsakanin ɗan Alimbata Isakka da kuma wato Autan na Aisha. Waɗannan damba guda huɗu da na lissafa muku su ne wanda za mu ɗan sharhi a kansu a wannan shiri namu. Sannan kuma za mu ɗan zaƙulo abu guda huɗu ko in ce guda uku wanda shi ne ya dami Alhaji Labaran Ɗan Gwamba a wannan harka ta dambe. Za mu iya cewa kamar me ya damu Alhaji Labaran Ɗan Gwamba wanda yake so ya ga an gyara a wannan harka ta dambe, wanda shi yake ci masa tuwo a ƙwarya. Shi ma za mu ɗan tsakuro wannan batu a wannan shiri namu. Sannan za mu ɗan tsakuro abubuwan da yake faruwa a harkar dambe, musamman wasanni da ake sawa na gasanni a wurare daban-daban, a gidajen dambe daban-daban. Shi ma za mu ɗan tsakuro mu ga me natijar irin waɗannan wasanni ko kuma irin waɗannan kuɗi da ake sawa 'yan wasa. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka gaida 'yan kallo kafin mu tsinduma cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu ƙaunar mu, masu kula da mu, kuma masu son mu, masu bibiyar mu a wannan shafin. Ina ma kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka san a wani shiri da na jiya na ce ba mu sani ba mu ne 'yan a haɗa ko kuma ku ne 'yan a haɗa. Ka san wasu suna cewa ku ne kanwa uwar gami. Wasu kuma in mun yi rubutu a yanar gizo sai su ce mu ne kanwa uwar gami. To mu sani ba ku ne kanwa uwar gami ko kuma mu ne kanwa uwar gami. 'Yan kallo nan su za su tantance.
To.
Amma ni na san ku ne kanwa, ni dai abin da nace na san ku ne kanwa uwar gami.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Ali, game da magana haɗa dambe, to mu ne kan gaba. Kuna biyo mu.
Yawwa.
Amma wani ɓangare har kun fi mu haɗi.
To ta ina?
Yawwa, to alhamdulillah, yanzu mu iyakanmu mu tada kiɗan wane, mu tada kiɗan wane, mu ce wane in dai ku maza ne ku yi kaza, ku yi min kaza, ku yi min kaza.
A fidda gwani.
A fidda gwani.
Haka ne.
Mai ragon bara aka ce yayi kaya ko?
Kaya, eh.
To ku kuma idan kuka tashi sai ku rubuta abin da ya fi namu, ku ce ga abin da an kai, ga wani yayi kaza, wani yayi kaza. To kaga wani ɓangare kun fi mu zama
kanwa. Eh, me ake cewa tunkwal uwar daka ko? Eh.
Taku ita ce tunƙul uwar daka.
Eh.
Eh, to insha Allah abin dai haka yake Ali.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kamar yadda na faɗa a gabatarwa na ce za mu ɗan tsakuro abu huɗu ne zuwa uku.
Na'am.
Na farko za mu yi magana akan wasannin da za a fafata a wannan ladin.
Na'am.
Wanda shi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa, za mu iya cewa ranar Ladi zai zama 21 kenan ko 20 ko 22 ga wannan wata da muke ciki na 12 ko?
Na'am.
Sannan za mu tsakuro wai shin ma menene yake ci maka tuwo a ƙwarya ne a wannan harka ta dambe?
Haka ne, gaskiya.
Sannan za mu tsakuro irin wasannin da ake fafatawa na gasanni da ake yi a wasu a gidajen dambe daban-daban, kaga wasu suna ganin cewa wannan abin ya lalata 'yan dambe.
Gaskiya.
Wasu kuma suna ganin a'a, ci gaba ya kawo 'yan dambe.
Ƙwarai.
To shi ma za mu tsakuro shi. Da wanne za mu fara?
To mu fara dai da magana gidan nan namu tukuna, damben da za a yi a yau. A jibi.
Ladi mai zuwa ko?
Mai zuwa insha Allah.
Jibi kenan za mu ce.
Eh, in Allah ya
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, akwai wasa na farko wanda ba ni na faɗa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi mai gidan damben shi ya shirya wannan wasa.
Na'am.
Ni iyakaci na in zo in faɗa duniya ta ji.
Gaskiya ne, dawa dawa.
Ya shirya wasa tsakanin Alhassan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wasa na neman fansa, wanda a kullum Bahagon Zayyani sai ya zo ya ɗaga wa Alhassan huɗu.
Kwarai kuwa.
To Allah shi ɓamɓarewa ya ce duk wannan wasan da ake yi, da ake ɗaga huɗu, ake wani yana ɗaga biyu, wani yana ɗaga huɗu, wani yana ɗaga uku, ba taɓa yi a gabansa ba.
Ba taɓa yi ba.
Yanzu yana so ya yi a gabansa wannan ladin.
Gaskiya ne.
Don haka za a yi damban wannan ladi. Ya sa musu, ya ɗauki kuɗi naira ɗaya ɗaya ɗaya, naira na gugan naira 200,000.
Ya samu.
Ya ce ya sa musu.
Na'am.
A zo a yi a gabansa yanzu ne wanda za a fidda gwani, yanzu ne duniya ta san cewa nawa da nawa ake.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya sa dambe tsakanin a yi kullum da dogon dogon mai takwasa. Wannan damban dambe ne wanda a iya cewa kare jini buri jini. Kowa yana ɗaga kowa ɗaya.
Kwarai kuwa.
Amma kullum shi a yi kullum sai ya ce a'a, in aka ce Alasan dogon dogo ya ɗaga masa ɗaya, ya ce wai a bar dai kaza cikin gashinta. Kullum abin da a yi kullum yake ce mun kenan. To shi ma ɓanɓare ya ce za a sake maimaita shi a wannan gidan.
To shikenan.
Sannan akwai damban baƙin kare.
Na bayan dogo.
Na bayan dogo. Shine dogon dogon bahagon mai takwasara kenan.
Zaki mutum na Umaru kenan.
Yawwa, da kuma Junior Ramadan.
Junior Ramadan.
Junior Ramadan kullum na tattauna da shi.
Kura baki buɗe saga horon saga.
Kullum tattauna da shi yana ce mun shi ba abin da yake so a duniya face ya ga bayan, ba wai baya so ya faɗi wai bahagon mai takwasara ya faɗi ta kai kai ci, a'a, bayan sa yake so ya ga ya faɗi, kafarsa ta ɗaga sama.
Gaskiya ne.
Kullun Junior Ramadan abin da yake ce mun kenan.
Gaskiya ne.
To ɓanɓarewa ya ce shi ma ya ƙara sa musu kuɗi. Ya ce duk wannan satin yake so a yi.
To masha
Sannan sai damban da za a yi kuma tsakanin ɗan Ali da watan na Aisha. Shi wannan damban na san dai ko an taɓa yin sa, ni gaskiya na manta.
An taɓa yi.
An taɓa yi ko? To na manta. To waɗannan damban guda huɗu su ne wanda duniya take sa tsammanin kallo a wannan ladin.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Wanne za mu ɗan fara tattaunawa a kansa a waɗannan dambe?
To na farko dai mu fara akan maganar Bahagon Zayyano da kuma Alasan.
To.
Damben Bahagon Zayyano da Alasan yanzu dambe ne wanda ya zamanto idanun duniya na kallon shi. Saboda ba don komi ba, saboda dambe ne waɗanda na farko dai arewata suna so su ga an yi shi. Su gurmaɗa suna faɗin shi Alasan ba zai iya da Bahagon Zayyano ba. Su kuma arewatawa suna cewa a wannan iska mai hurawa shi ko Alasa sai dai in ba a yi ba. To kaga dambe ne wanda zai ɗauki hankalin mutane sosai inda ba kai tsammani ba.
Wato kamar wasu suna cewa shi Bahagon Zayyano yanzu kamar sauka yake. Shi kuma Alhassan tasowa yake.
A ai gurmaɗa suna faɗin wata magana. Suna cewa shi fa Bahagon Zayyano gaskiya har yanzu suna tunani yana na Alasan ba zai yi mashi.
To.
Ni kuma yadda nake gani Alasan na tasowa da Bahagon Zayyano yanzu, shi kuma Bahago kamar yadda yake dan ragewa ba karuwa yake ba. Ni kuma a nawa tunanin, ka san naka tunani kai ɗan adam daban, na kuma Allah daban. Don haka dai shi idan Allah ya ɗora ɗan dambe akan ɗan dambe, to sai ga ba zai taɓa zama gwani a wurinsa ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Amma in ba haka ba, kowa akwai Ne.
kowa akwai wayarsa.
Yanzu kamar yanzu dogo ne, dogo mai takwasara, babu yadda za a yi yayi gwaninta akan Alasan saboda tazarar ta yi yawa, kamar yadda ya tarar da Shamsu na Emi, shi kuma yawa Shamsu na Emi zara su marigayi a wutan bagaye, su dogon ɗan Bunza, kamar irin su dogon ɗan Jamilu, wa'yan duk mai takwasara ya tarar da su gidan dambe kuma ya musu zara. To shi kuma dole ne sai wani ya masa zara. To kamar haka nan ne Alasan yawa dogo shi kuma, don saboda ita duniya da ma je ka gani nan zuwa.
Duk da cewa dai wasu suna ce a'a, wai fa shi dogo fa ba dogon wancan lokacin ba ne. Amma ni in nace in aka faɗa kasance a'a, ai dogon ne dai, shi din ne dai, ba wani ba ne.
Shi din ne dai, sai dai lokaci ya ja.
Amma Sai dai lokaci ne ya ja masa. To amma wasu suna ce a'a fa da fa lokacin da dogon yake dogon ne, Alhassan fa ba zai zo ya masa irin waɗannan kisan da kullun zai daga masa huɗu ba.
Idan fa Allah ya ɗora ɗan dambe akan ɗan dambe, babu makawa. Yanzu ai garkwacin da ai ɗan dambe ne.
Eh, dan dambe ne.
Hmm?
Eh.
Duk wani ɗan dambe da kudu da arewa babu wanda ya kashe garkuwa bai rama ba in ba Bahagon Balangada ba.
Har yanzu bai rama wannan kisan ba ko?
Bahagon Balangada ya daina dambe. Garkuwa yana nan yana yi. To tun da ya daina dambe, ya zai yi an shi sassa? Kuma shi ɗaya ne an ka samu cikin lokaci guda Bahagon Balangada ya mai kisa biyu, kuma an yi dambe a wannan lokacin. Allah bai nufa, sai dai ya wahalar da Bahagon Balangada, amma Bahagon bai taɓa faɗuwa hannunsa ba. To kaga kenan kowa yana da irin wanda ya fi fawa a kansa. Kuma abu ne daga Allah, ba wai daga 'yan kallo ba ko wani tsafi ko wani nemi nemi. Kawai idan dai Allah ya ɗora ka akan wani, to shi kenan kai ne zaka zama wani abu. Wani shi kuma Allah ya ɗora ka akan sa, haka abin yake ta tafiya.
Amma ga ai kullun nan shi ma har yanzu yana ɗagawa garkwancin da yana ci har yanzu bai rama ba.
To
Amma ba mu sani ba, kila tunda bai bari ba, shi ma bai bari ba, kila zai iya rama.
shi na shi na garkocin da ai kullum ba a kawo shi. Abinda sani ba zan kawo shi ba shi na farko, garkocin do Zamani lokacin da yana zamaninsa, to waɗanda suke gogayya da su, duk waɗanda azzaka kuran ɗan dambe, in sun buge shi ya buge su. Na gaya maka, sai dai Bahagon Balangada kawai. Ko Bahagon Balangada shi ma cin garkuwacin da ya ba su an garkuwacin da ba ne ba, amma sai Allah ya ɗora shi akan garkuwacin da.
Allah ya ɗora shi a kansa.
Eh, shi ma haka na ayi kullum, tunda shi kuma yanzu shi ke tasowa. Ai ba zai yiwu a ce garkuwa yana rama ko ba zai rama ba, Allahu a'lam. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, amma dai a yanzu nan mutum uku ɗin nan, na farko Alasa, Junior Ramadan, ayi kullum. Duk ɗan dambe ya kashe su, ya kashi ɗayan su, to yana da kyau ya ɗaga hannunsa, ko Gurmaɗa ko Bakude, yana da kyau ya ɗaga hannunsa ya ce ya kashe ɗan dambe, saboda su duniya ke yi da su yanzu sosai yadda ba a yi tsammani ba. Shine magana kawai.
To misali yanzu bara mu ɗauki damben nan na kamar yadda ka faɗa da farko, shi Junior Alhassan da Bahagon Zayyanu. A hasashenka, a kuma kallonka, da yadda ka san dambe, da yadda kuma ka fahimci dambe, da yadda ka fahimci waɗannan yaran duka su biyun nan, ya kake ganin damben? Kana ganin za ta yi kisa ko kuma ba za ta yi kisa ba?
To Ali, dambe abu ne kamar ciki ne a cikin mace. To kila in ba su kai ne an kai ba, kila dabta ya ce maka kaza ne. To dambe ita ta wuce ma tunanin dabta. Ba dabta ba, ko shi wane ne mutum ɗan kallo.
Ta wuce haka. Ƙwarai, mace mai ciki ce.
Dambe ta wuce da sanin ka.
Gaskiya ne.
Ba kai makaɗi ba, ba kai ɗan kallo ba, ba kai ɗan damben da kanka ba. Don ɗan dambe yana iya takawa dambe akan yau ina bugewa ne, kuma sai ya zo ta faru gare shi an ka buge. Yana iya kai ni ina jin tsoron wani, a zuciyarsa yake faɗa, ina jin tsoro, sai Allah ya ɗora shi akan wanda yake tsoro. Don haka ni ba zan iya cewa Bahago yana iya ƙara ma garkuwa Alasan garkuwar Bahago ba. Kuma ni ba zan ce Alasan zai iya buge Bahagon Zayyanu ba. Amma kamar yadda hasashe ke nunawa da lokaci, a fifiko Alasan ya fi ƙarfin Bahagon Zayyanu.
Eh, a hasashenka.
A hasashe ya fi ƙarfi, amma ita dambe mace ce da ciki, wanda ya zama to duk kisan da ya masa a baya lokacin da bai gama zama Alasan ɗin ne ba. Ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
Shine magana kawai.
To bara mu ɗauki wasan ayi kullum wanda da kuma shi Dogon Dogo, wanda za mu iya cewa wasan nan an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, duka ba a fidda gwani ba, sai dai shi ayi kullum yana ɗaga wa Dogon Dogo ɗaya, shi ma Dogon Dogo yana ɗaga wa ayi kullum ɗaya. Amma shi a duk sanda na tattauna da ayi kullum na ce to Dogon Dogo fa yana ɗaga maka, sai ya ce a wai a bar kaza cikin gashinta. Kaga wannan yana nuna akwai wata magana a ƙasa. Kila kana iya fahimtar wannan maganar?
To ni abin da nake tunani kamar yana cewa a bar kaza cikin gashin sa, gashin ta. Eh, to abin da yake tunani shi dai yanzu baya son dambe ta haɗa shi da kowa in ba Dogon Dogo ba. Saboda ba don komi ba, ya ga cewa ya za ta kaya. Kuma ka gani idan za a taka dambe na ai kullum da niyya yake, Dogon Dogon da niyya yake.
Kowa yana ba da jikinsa.
Ko ba haka ba? Sannan kamar damben shi ma Dogon Dogo da Alasan, in ka kula in za su yi dambe kamar za su cire ma juna rayuwa ne. To haka nan da ayi kullum da Dogon Dogo, haka nan damben take. To damben komai na iya faruwa.
Gaskiya ne.
Dogon Dogo na iya buge shi, yana iya buge Dogon Dogo. Saboda kowa cikin lokacinsa yake.
To ka san abin da nake nufi da wannan magana cewa ya kake kallon wannan magana ta da ayi kullun da yake ta. Ka san akwai wasan da aka yi tsakanin ayi kullun da kuma shi Dogon Dogo a jihar Kano, wanda na mota ɗin nan ne na sarauta. Wanda wasu suke kallon a wannan fa wasan a ayi kullun kawai ya bawa Dogon Dogo ne. Wasu kuma suna kallon a'a wannan fa ba wai bar masa kawai dai Dogon Dogo ya buge shi. Wasu kuma saka a ai ba zai yi a ce wai kawai wai daga dan taba ka a ce ka faɗa yanda a kullun yake dambe. To shine mutane suke hasashen wani abu, sai kuma gashi shi Dogon Alhassan ayi kullun dai sanda muka tattauna da shi sai ka ja ci a'a bakka za cikin gashin ta.
To ai barin kaza cikin gashin ta ba haraka ce ba. Ai in haka nan ne ma abu da ɓoye ne wane ni an biya ni ne na ban ma Dogon Dogon kisa.
Eh, ai ka san ba zai faɗa ba kuma ai.
To in ba zai faɗa ba sai ya haƙura kawai ce ya kashe shi.
Eh, ya bar shi a ɗaya a ɗaya da ɗaya muke yanzu ba.
Eh, a ɗaya da ɗaya ya isa.
Eh.
Shine magana. Shine magana, ba sai ya ce wai a To a yanzu nan dai damben gidan haɗari ce.
To amma ya kake kallon wasan ne yanzu wanda za a yi wannan ladi?
Komi na iya faruwa tsakanin Dogon Dogon da ayi kullum.
Gaskiya ne.
Saboda kowannen su ɗan dambe ne. Na farko ba ƙaramin duka ka sa ka ga ayi kullum ya faɗi ba. Haka ne shi ma Dogon Dogo ba ƙaramin duka ka sa ka ga an yi dambe ya faɗi ba.
Tunda kowa yana kowa yana kan lokacinsa.
Tunda kowa yana kan lokacinsa. Shi ne kawai, amma wai maganan wai a bar kaza cikin gashin ta wannan shi a bar musu sirrin su, in ma wani sirri ne to a bar musu kayan su can tsakanin su.
Amma dai a zahirin abin da duniya ta gani, kowa ya faɗi.
Kowa ya faɗi. Kuma kowa Dole kowa ya ɗaga kowa ɗaya.
Ko ba haka ba? Kuma dole kowa ya ɗaga ma kowa. Kawai abin da annan kenan. Yanzu dai in za a sake nanatawa, Allah ya ba mai rabo sa'a, shine magana.
Wannan haka ne. Bara mu ɗauko wasan Junior Ramadan wanda kullum ana alwashi da shi da Baƙin Kare. Baƙin Kare ko wasan dai shi da baya jira.
Ba jira.
Yauwa. Shi kuma Junior Ramadan kullum alwashi yake sha. Yana cika baki yana cewa Allah ya kawo ranar da zai haɗa su da Baƙin Kare. Ya kake kallon wasan?
To, nan ma dai dambe ce wadda ya zamanto kowane su ai ba mai jira ba ne ba. Dogon dogo ya fi rashin haƙuri. Jiniyo.
A wannan da Baƙin Kare.
Eh, shine Baƙin Kare wannan Bahago Mai Takwasara ya fi rashin haƙuri.
Eh, Bahagon Mai Takwasara. Eh.
To kuma shi kuma Jiniyo shi ma kaga har yanzu shi kuma duniya tana haska shi.
Tana haska shi.
Eh.
Haka ne.
Sai ka dake shi bai faɗi ba, ya dake ka ka faɗi.
Wannan haka take.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To su ma damben su dambe ne wanda ya zamanto sai dai wanda Allah ya ba sa'a. Amma fa akwai aiki.
Akwai aiki. Wato in ka kalli ni a hasashen da nake a wannan wasa na Baƙin Kare da Junior Ramadan, za a ga wasa ne wanda kusan za mu iya cewa an yi sau ɗaya. Ni dai a sani na sau ɗaya aka yi shi a jihar Sokoto.
Ni ma shi na gani.
Wanda wasan nan an yi kare jini biri jini, wanda gaskiya duka a hasashe in ka kalli wasan a farko za ka ɗauka ko minti ɗaya ba za a yi ba.
Biri jini. Wani zai faɗi.
Baƙin Kare zai buge a zai Baƙin Kare in ka kalli wasan completely Baƙin Kare zai buge Jiniyo in ka kalli wasan.
Eh, sai ka ce zai buge Jiniyo.
Amma in ka duba za ka ga wasan za ga an yi, an yi, an yi, amma damban ba a kai ga yanda ake tsammani ba.
Eh, haka ne.
To amma yanzu kuma ga damban nan wanda ana ganin yanzu ba gaskiya yanzu ne fa za a fidda zare da abawa.
Gwani.
To amma ni ina kallon cewa to wannan dai wasan da za mu iya cewa dai za mu bar wa 'yan kallo mu ce wasan da sai an tashi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, insha Allah.
Ko 'yan kallo mun ban muku wannan tunani a comment, ku gaya mana ra'ayinku ya kuke kallon damban.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Bara mu tsallaka damban Dan Ali da Autan na Aisha.
To.
Akwai kisa ko babu?
Ni ban ga damben su yayi kisa ba.
Babu kisa?
Ban gani ba.
Autan na Aisha da Dan Ali mun ba ta isa ka?
Ina ganin kamar babu kisa gaskiya.
Ba a taɓa wanda ya taɓa buge kowa. To gashi damban ta sake haɗawa.
To.
Ya kake kallon wasan?
To dambe ne dai wanda ya zamanto suka ce da saurayin kare da kuma tsohuwar kura. Don Alin ba ta isa ka tsohon kura ne zuwa ga zuwa ga Auta na Aisha.
Tsohuwar kura ne zuwa ga Autan na Aisha, gaskiya ne.
Tunda Auta yaro ne a kansa.
Gaskiya ne.
Don haka dai shi kuma Ali ne wanda ya zamanto mutum ne mai tsare gidansa. Kahin ka ga an yi dambe ake cewa Alin ba ta isa ka duk lokacin da ya masa ƙasa. Kafin ka ga cewa ga inda an ka buge shi fat guda.
Eh, a ce ya faɗi.
Sai dai an yi an buga an gani. Gaskiya wannan damben dai dambe ne wanda ya zamanto kowa kuma na iya buge kowa.
Wannan haka ne. Wannan yana cikin record ɗinsa har yanzu, gaskiya ne.
Insha Allah.
To wannan shi ma dan za mu iya cewa gaskiya mun bawa 'yan kallo su ma su yi mana alƙalanci a comment.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh, Dan Gwamba.
Na'am.
Eh, bara in dan baka minti ɗaya zuwa minti 2.
To. Na'am.
Wai a wannan harka ta dambe gaba ɗaya, tun daga kan kuma kaɗa zuwa ƙungiyoyin dambe masu gidajen dambe kenan, zuwa ƙungiyoyin supporters na masu kallon dambe kenan, zuwa mu 'yan jarida.
Na'am.
Nawa kenan lissafa? Kusan huɗu ko?
Guda huɗu.
Guda huɗu. Zuwa wanda 'yan ba ruwanmu ma, 'yan da su suna zuwa su liƙa kuɗi ne kawai su tafi. Ba ya cikin wata ƙungiya, ba ya cikin ƙungiyar dambe, ba ya cikin makaɗa.
To cire su kawai, cire su su yi magana kan huɗu ɗin nan.
To bara mu ajiye su. Waɗannan kuɗin da lissafa maka, ku kanku makaɗa, ƙungiyoyin masu gidajen dambe, ƙungiyoyi kenan ko?
Na'am, na dambe.
Ƙungiyoyin supporters, mu 'yan jarida. Menene kake gani ya fi ci maka tuwo a ƙwarya ne?
To alhamdulillah. Na farko kamar mu makaɗa. Kamar mu makaɗa, mu abin da ya fi ci mana tuwo a ɓangaren harkar wasanni na abu biyu ne zuwa uku.
To.
Abin da ya fi mana ci mana tuwo a ƙwarya, kamar ƙungiya ta yi alƙawari ta yi ma ko kai makaɗi ko ta wa ɗan dambe, zan yi ma kaza, zan yi ma kaza. Tsakaninmu da ƙungiyoyi dai kenan.
Na fahimta.
To kuma sai abin ya zo ya gagara. Na farko in ka yi magana a cewa ne ba ya da haƙuri, kuma haƙurin nan ba shi za ka ci ba.
Kamar misali haƙƙinka kenan ko kuma dai wani ko kuma wani alƙawari daban.
Kamar haƙƙinka, eh, kamar haƙƙinka ko wani ai to ai ko alƙawari ka ɗauka ya zama haƙƙina.
Eh.
Idan ka ce mini wani zan ma kaza, ai ya zama haƙƙina sai dai in baka bani ba.
Haka in dai na ce zan baka kaza, haka ne. Haka yake, gaskiya ne.
To wannan abun yana ci min tuwo a ƙwarya. Na biyu, abin da ke ƙara ci mini tuwo a ƙwarya game da wannan harkar tamu ta kiɗan dambe, ta mu makaɗan dambe gaba ɗaya.
Da mu Allah bai ba mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba. Ba mu da wannan.
Su ku makaɗan dambe kenan?
Mu makaɗan dambe ba mu da wannan wallahi.
To me yasa?
Yawwa. Abinda ko yasa na farko.
Ka san abu kafin ka bani amsa, ka san abin da yasa na tambaye ka me yasa? Kai ɗan Gwamba, Labaran ɗan Gwamba, da kana a Nasarawa. A Shafan Kiɗa yana jihar Kaduna.
Na fahimci duk abin da kake nufi.
Rabson yana jihar Kano.
Yusufa yana Ali Kwasgara yana Argungu.
Yusufa yana Lagos. Ali Kwasgara yana Argungu.
Eh, kaman mi suna ne mai gida Jango yana
Yana Baba Dan Moyi yana Sokoto.
Birnin Kebbi.
Baba Dan Moyi Yana birnin Kebbi.
Moyi yana Sokoto. Abdullahi yana Sokoto.
Abdullahi yana Sokoto.
Baba Dan Moyi yana Sokoto, Abdullahi yana Sokoto.
Eh, yawwa to.
Yawwa to alhamdulillah.
To me zai kawo rashin
Alhamdulillah. Ka san abin da yasa? Yanzu kamar mu makaɗan dambe da Allah zai kaddara mu zama mu ma muna da ƙungiyar kanmu. Ya zama to muna da ƙungiyar kanmu. Idan muna da ƙungiyar kanmu, to wani abu wanda ba na daidai ba, ba za mu gan shi wurin ƙungiya ba.
To me rashin me yake me rashin haɗin kan?
Ka san abin Yawa, abin da a rashin haɗin kan. Ni yanzu ga ni nan Nasarawa. Wani makaɗin dambe yana ko Sokoto ko Argungu ko yana Lagos ko yana Abuja ko yana Diye ko yana ina ne dai.
Kano.
Kawai burin sai ya ga cewa yau ɗan Gwamba ya bar wurin na nima in taho.
To.
Nima in zo.
Na gane.
Saboda ai yana wurin nan yana samun kaza, yana samun kaza, yana samun kaza. Wanda kuma ba shine ba, kowa da arzikinsa yake tafiya.
Haka ne.
Ko kuma ni nan ina nan ina hangen a Shafa ya bar Katsina, ko Baba Dan Moyi da Abdullahi su bar Sokoto, ko Rabson ya bar Kano, ko kuma Ali Kwasgara ya bar Argungu, ko Yusufa ya bar Lagos, ni kuma in kutsa kai in tafi.
Katsina. Eh, ka je.
Ai na ga suna samun abu kaza, ni ma zan je in samu.
Maimakon a ce
Maimakon ni nan yanzu in kira a Shafa, ko kuma Baba Dan Moyi shine yafi kowa tsufa cikin mu, ya kira mu, yana da izini ya kira mu, duk ku zo mu haɗu gari kaza. Ga Baba Bube, duk ku zo mu haɗu gari kaza, ku tsofaffin.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka taɓo ɓangaren ku na makaɗa.
Na'am.
Yanzu bara mu je kan ƙungiyoyin supporters. Wani tsokaci za ka yi akan ƙungiyoyin supporters?
To, da ma fa ina da ɗan ƙurjin da ke min ƙaiƙayi akan maganar supporters ɗin nan. Tsakani da Allah, abinda suka ƙirƙiro wallahi mai kyau ne.
To.
Mai kyau ne inda baka yi tsammani ba, saboda da a baya dambe kara zube take. To amma wuri guda na ga kuskuren su.
To.
Ba kuma zan yi wannan magana ne ba don ina rena wani cikin su ko kuma ina fushi da wani, ni ba na fushi da kowa kuma wallahi babu wanda ya bata mana komai.
Haka ne.
Amma ni ina son a yi abu wanda ya zamanto zai yadda ya ɗauko zai amfani kuma ya ɗore yana amfani. Yanzu baka tasowa kwatsam ka baro gidanka ka shigo gidan wani kuma ka ce za ka yi masa gyara ba tare da ka gyara gidanka ba.
Ba zai yiwu ba.
Ko ba haka ba? Yanzu ƙungiyoyi na yadda sun ka ƙirƙiro da wannan abun alkhairi, da a ce sun haɗa da ƙungiyoyin dambe. Wa'annan ƙungiyoyin dambe akwai Aminu Ƙaura Goje, akwai Ɗan Liti, akwai Tambuwal, akwai Ɓamɓarewa, akwai Aminu Jihar Katsina.
Jihar Katsina. Akwai Ali Zuma.
Akwai Ali Zuma. Kaga su nawa kenan? Su shida.
Su shida, eh.
Eh?
Oh, haka yake.
Ko a ina ne sun isa yaƙi. To idan aka zo aka ce yau Ɗan Liti ka taso, Aminu ka taso, Tambuwal ka taso, Ɓamɓarewa kai ma ka taso, Aminu Goje kai ma ka taso, ko kuma a yi magana da su a wane gidan dambe suke son a haɗu.
Eh, a haɗu a tattauna.
A haɗu a tattauna. Za su zo Asabar, za su zo Juma'a, Asabar, Lahadi. An gama abin da aka yi, kowa ya yi gaba.
Haka yake.
Sai su tattauna abin da zai amfane su ko kuma zai amfane mu gaba ɗaya. Don mu, ni tsakani da Allah, ni a tunanina dokar da sun ka ɗora ni tafi amfani na ga kan kowa, don ni idan na ga abin da ba daidai ba, to sai in ce kila na fi kowa, kowane makaɗi jin haushin ga abin da an kai. Don ni hamarin ɗan dambe ina iya yi wallahi. Na sha yi ma. Duniya ta gani. Shine sa kaka ji wasu suna ce mini wai gurma da ni ko ni ba kude ne, ko ni ba na son gurma da Jamus nake so, ko ban son gurma da Jamus, gurma nake so. Abin da ke kawowa kenan. Ni fa duk abin da na gani na gaskiya, komi za a yi min wallahi sai na yi magana. Ba zan iya in shiru ina kallo ba, ba na iya.
Haka yake.
To da haka suka yi, An ka ce wa'annan ƙungiyoyin sun zauna da su gaba ɗaya, ko kuma ƙungiyoyin ku na supporters kun haɗu ga ku. Ku zauna ku yi magana mai amfani, dokokin nan ku samo su, ku rattaba su akan ƙungiyoyin gidan dambe. In an kai haka kun yadda mun yadda. Ai mai gidan dambe da ka tubure an san ka tubure, kuma ai akwai inda za a hukunta ka ko babu?
Akwai inda za a, eh, tunda akwai shugabanci ba.
Akwai inda za a hukunta ka. To don haka an yi, an yi Aminu Goje ka yadda, Ɗan Liti ya yadda, Ɓamɓarewa ya yadda, Aminu ya yadda, Tambuwal ya yadda, me ya rage? Wanda duk ya tubure daga baya ai akwai da za a hukunta shi. Kuma wannan abin su samo shi kuma su sa hukuma ciki. Saboda komai ake yi in babu hukuma ciki aikin banza ne.
To akwai kamar yadda ka taɓo wannan magana ƙungiyoyi kuma sun kamar yadda ka faɗa da farko sun kawo abu na ci gaba. Eh, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, da gaske ne sun kawo abu na ci gaba, kuma idan aka ci gaba da haka za a ci, amma akwai abin da wasu suke kallo tun farkon kafa wannan ƙungiyoyi da kuma tun farkon wato kawo wannan tsari, sun yi tuya sun manta da albasa. Tun farko ya kamata a ce sun nemi, kamar yadda ka faɗa da farko, sun nemi masu gidajen dambe, sun tsara komai da su, in dokokin ne ma kamar yadda zai suka fidda dokoki, suka fidda kuma constitution, sun fidda dokokin nan tare da ra'ayoyin masu gidajen dambe, tare da shawarwarin masu gidajen dambe. Sannan kuma in za su zartar da doka, shi mai gidan dambe ya san cewa ga ɗan wasa ya wasa ya yi laifi a gidansa, ga dokar da aka zartar maka, maybe ma da kai za a tattauna wajen zartar da ɗan wasan nan doka.
Ƙwarai, haka yake.
To amma sai ake ganin cewa tun farko suna abunsu su kaɗai, ba su nemi masu gidajen dambe ba.
Haka take.
A'a, su ɗan mai gidan dambe ma in za a zartar da ɗan wasa hukunci wanda ya laifi a gidanka, kai ma sai dai ka gani a yanar gizo ko kuma ka ji.
To ai abin da ne
To ana ganin da sun ɗauko haka tun farko, da sun kawo wannan tsarin tun farko, sun tattauna da 'yan dambe, masu gidajen dambe kai, sun haɗa kai da masu gidajen dambe, da ƙila abin nasu ya wuce yanzu yanda kake tsammani.
Wallahi da ya wuce. Wallahi ya wuce. Da ko mai gidan dambe suna iya hukuntawa in yayi musu abin da ba daidai ba. Ba wai dan dambe kaɗai ba.
Amma kana ganin akwai yanda za a amma kana ganin akwai yanda za a yi a gyara ana misalin kuskure aka yi da akwai yanda za a gyara?
Balantana mu kan makaɗa. Akwai mana. Yanzu akwai mana. Ai abin da ya faru ya faru. Sannan kuma a duniya babu wanda ya wuce kuskure. Malaman addini ma suka yi kuskure, balantana kai mai haraka.
Gaskiya ko annabawan Allah ne kawai ba sa kuskure.
To ka gani? Abin da a gyara yanzu shine wa'annan mutane duka gaba ɗaya ai duk mutane ne. Ba kuma su isa su gagari mutane ba. Ko da dai ko cikin wa'annan supporters akwai shaidannu wa'anda sun girma amma ba su san girma sun girma ba.
Wanda ƙila su suke ɓata ruwa ba don a sha ba.
Su ke zuwa akwai masu son su gyara amma akwai wasu masu son a ɓata.
Akwai wanda suke so su ga an akwai wanda suke so a gyara kuma su.
Saboda su a tunaninsu in ba su kawo ɓarnar ba to su ba su kai ba ko kuma ba su cika ba. To duk a babban matsalar kenan ma. Amma yanzu wa'annan ƙungiyoyin mutum shida ne. To su kuma ƙungiyoyin supporters na kana iya ƙirga su nawa ne?
Ba za ka iya ba.
To ya za a yi a ce mutum shida su gagari taro babu adadi? Ba zai yiwu ba.
Wannan haka yake.
Ba zai yiwu ba. Sai su dawo a yi zama a kira kowa. Wanda aka gani tuburarre ne sai a yi shi a gidansa.
Haka yake.
Yanzu in aka ga ɓamɓarewa tuburarre ne, wayannan ƙungiyoyin na dambe duk sai a kira su a ce lokaci kaza a sa rana mu haɗu gidan ɓamɓarewa. In Ali Zuma ne ake ganin tuburarre sai a ce ma Aminu Goje, kai girman ka ka riƙe abinka amma ka yi musu magana rana kaza mu haɗu wuri kaza. In ɗan Litini ake ganin tuburarre a yi masa haka. In Aminu ne ake ganin tuburarre a yi masa haka. Ai duk dai cikin Najeriya ne, ba waje ne balle a ce ban da kuɗin hawan jirgi ko?
Wannan haka yake. Haka ne, gaskiya ne.
Eh? Ko motar dussa za hawa in na tashi zuwa in ban da kuɗi.
Gaskiya ne. Wannan haka ne. To a taƙaice duba da lokaci Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, bari mu tsakuro yanzu ka yi magana ƙungiyoyin dambe.
No.
Ƙungiyoyin supporters kai. Yanzu su kuma ƙungiyoyin damben menene kake ganin cewa su kuma naƙasu ne ko kuma kuskure ne ga wannan tafiya?
To abin da a kuskuren su ɗaya ne, baƙin ciki da juna.
To.
Abinda kuma a baƙin ciki, wasu su ciki suna son su mai da 'yan damben su kamar na gado kada su ƙara zuwa gidan kowa. Kuma ƙarya ne. Dan dambe ko zuma kake shafa masa a baki kullum ka sai masa tikitin zuwa ƙasashen waje ya je ya dawo, wallahi sai ya je wani gida. Ba a yi shi don kai kaɗai ba.
Haka wannan haka yake, gaskiya ne.
Eh? Yanzu in fara ma da nan ɓanɓarewa. Su Alasan ba sun bar gidan sun yi tafiya ba? Eh?
Kuma sun kwana biyu a nan.
Sun kwana biyu a nan? To sai ya riƙe su ce ba su ƙara zuwa ko ina. Ya isa?
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ɗan Liti ya riƙe su ya ce ba su zuwa ko ina.
Ba zai yiwu ba.
Aminu ya riƙe ya ce ba su zuwa ko ina. Tambuwal ya riƙe ya ce ba su zuwa ko ina.
Zai yiwu? Aminu Goje in ya samu ya ce ya riƙe shi, kuma ba su zuwa ko ina.
Tunda dai su ne gwanayen, su ake so ko ina a
To amma yana da kyau kwana kaza suna wurin wane, kwana kaza suna wurin wane, kwana kaza suna wurin wane. Wane kai ma zuwa rana kaza ka sa abu kaza, su wane za su zo, kai ma za su yi kwana kaza wurin ka. Waɗanda suke gidanka, yan waɗanda ake ganin ba kowa ba ne ba, kai haƙuri da abinka. Amma ni ke in ɗan Liti ne, kila in ɗan dambe ya baro Sokoto na ƙwarai ya zo gidan ɗan Liti, Tambuwal ya ta hushi. Ko kuma ɗan damben ƙwarai ya bar gidan ɗan Liti ya je gidan damben Sokoto, ɗan Liti ya ta hushi. Ko kuma Aminu ɗan dambe ya baro gida ne ya zo gidan ɗan Liti ko ya zo nan, kuma shi ma shi ta hushi. Ko kuma ɗan dambe ya bar gidan Ɓamɓarewa ya je gidan Aminu, shi kuma ya ta hushi. Yan dambe nan ba ko kuka haife su ba. Eh, ba zai yiwu ka riƙe mutum ka ce ka mai da shi na gado ba. Mu makaɗa mu an ka san mu zaunano ne. Mu in kai magana da mu, in tawa mutum daidai yana iya shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu.
A gidanka.
Shekara ta 4 a Kano. Amina na fara zama kafin in je wuraren duka. Kowa bai zato ina barin Mina in zo wani wuri.
Yanayin da yanda ka daɗe a Mina.
To na baro Mina na dawo nan. Na bar nan na je Kano, na sake dawowa nan. To ni wallahi ko ƴar tunga ce ina iya zama. Ni kawai ka gani nan, matsala ta guda ne, kare na mini wayo. In na kuskure kira ni gefe, kai faɗan ka wallahi bai dame ni ba. Amma wani ka nuna mini kai wani abu ne ka ta ɗaukan kai, to shine ba za mu shirya ba. Baka da wuta, baka da aljanna wallahi.
Gaskiya ne. To misali waɗannan ƙungiyoyi, kamar da farko ka ce duk inda babu shugabanci, ana ganin abu suna da shugabanci. Kamar misali yanzu in ka duba shi Alhaji Aminu Ƙaura Goje shine shugaban waɗannan ƙungiyoyi na masu gidajen dambe. Eh, ana ganin kamar suna da shugabanci, kuma shugabancin su ɗin nan shine zai ƙara wato gyara wasan.
Ba su da shugabanci. Ka tambaye ni me dalili.
To menene yasa?
Yawwa, abinda sani ce maka ba su da shugabanci. Shugabanci ne ba su ɗauke shi wani abu ba.
To.
Kuma shi ma haƙuri ya yi masa yawa, bai iya magana. Dukkan shugaban da ya zama ta haƙuri ya masa magana, in ya gabar na baya saurin magana. Wallahi wallahi sai a hankali. Ana son shugaba mai zafi, kuma ba irin mai bala'in zahin nan ba. In kai yi ko kai wane ne, duk kusancin mu in nuna maka ga kuskuren ka. Shine magana.
Gaskiya ne.
Shi Allah ya masa haƙuri da yawa.
Shi Alhaji Aminu Ƙaura.
Da wannan wutan ne ɗan Liti shine ai shugaba ko kuma Tambuwal ko? To da killan ma ƙungiyar ta daɗe da watsewa saboda zafin su yayi yawa. Na san da wannan.
To yanzu ya za a ce an gyara irin waɗannan 'yan matsaloli misali tsakanin ƙungiyoyin supporters da kuma ƙungiyoyin masu gidajen dambe?
Abinda a gyara tsakanin ƙungiyoyin supporters da kuma ƙungiyoyin dambe, daurewa za su yi su kawar da duk wani abin da ya faru wanda baya da daɗi. Su kawar da shi.
Kowa ya ba kowa girmansa.
Kowa ya ba kowa hakkinsa. Ku ƙungiyoyin supporters kun san inda ƙungiyoyin dambe suke da muhimmanci, ku ba su kayansu. Ku kuma ƙungiyoyin dambe kun san inda ƙungiyoyin supporters suke da muhimmanci, to ku ba su kayansu. A zauna lafiya. Duk abin da babu shugabanci, babu zaman lafiya, babu hukunci cikin shi, aikin banza ne. Ai kamar yadda na ce maka ne ɗazu, kamar malamanmu ne. Su ne a tushen tun daga duniya, mutum gashi nan ɗan aljanna har lahira. Amma wancan ya ce wancan kafiri ne, wancan ya ce wancan zindiki ne.
Wancan ya ce wancan arne.
Addini da an ka sani da'a da da'a da zaman neman zaman lafiya. Duk manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan, ya shimfiɗa mana wannan. Amma sai ka cimma malami wanda kake gani, wanda kake tunanin kai bai kamata malami a ce yayi irin wannan maganan ba, sai ka cimma shine ke yi wannan magana. Duk abin da ya kawo mana rarrabuwan kanu kenan, kuma zaman lafiya gare mu a arewa, in dai ba maluma suka da sun kaza tsintsiya madauri ba, wallahi ba zai samu ba.
A taƙaice, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, bara mu faɗo kan ɓangaren mu 'yan jarida. Mu kuma menene kake ganin cewa zaka ba mu shawara akan wannan aiki namu?
To ai kuma duk kalan mu ne.
To ya aka muka
Da mu da ku duka duk a watse muke.
To amma muna da shugabanci.
Na banza ba. Na banza ne ai.
To.
Ai da ƙungiyar dambe, da 'yan jaridan dambe, da ƙungiyar supporters, da mu makaɗan dambe, duk uwa ɗaya uba ɗaya ne, duk a watse muke. Ba mu da alƙibla. Abin da sani ko ce haka shine. Yanzu Mansu Kifa shine oga a wurin.
Eh, shine shugaba.
To akwai abin da yake hana ku.
Amma cikin ku sai an samu wani yayi.
Haka yake.
Hmm?
Haka yake.
A ƙungiyoyin supporters akwai abin da wasu dattibai irin su ciya mai hayya kashi ankari, irin uban tafiyan gaba ɗaya Alhaji Tanko, akwai abin da baya so a yi, amma in ya ga an yi bai jin daɗi, amma kuma sai ya shiru ya ƙi magana. Saboda me? Saboda dibin ɗan uwa mutane sai a hankali. Don haka irin wannan abun duk gaba ɗaya sai an kawar da wani son zuciya duka, an zauna an yi gyara. In ba a kawar da son zuciya an kai ba, babu yadda za a yi tafiyar nan ta yi kyau.
Haka ne. To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, duba da lokaci ina ga za mu tsaya a wannan gaba domin ka san wannan shiri zai dinga gayyato, ba wai in yau mun gama kenan ba, lokaci bayan lokaci zai dinga gayyato irin ku da kuma wasu baƙi, har ma waɗanda za su zo su dinga yi mana sharhi akan wani wasan wanda ba dambe ba. Ka san kamar yadda na faɗa, sai ka leƙa gidan wani sannan Za ka iya gyara gidanka.
sannan ka gyara gidanka. Wannan gaskiya ne.
Ƙila idan muna leƙa wasu wasannin, ƙila za mu iya hango abubuwan da za mu iya mu ma gyara wasanmu a wannan ɓangaren wasan. To don haka za mu dinga gayyato mutane ɗaya bayan ɗaya a wannan shiri domin su dinga yi mana ƙarin haske da kuma sharhi akan irin abin da ya shafi wannan wasanni na gargajiya gaba ɗayansu.
To ba matsala.
Don haka Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, a nan za mu dakata. Kamar kullum dai, kamar yadda kuka sani, sunana Aliyu Muhammad. Domin kuma neman irin waɗannan shirye-shirye za ku lalube mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman masu bin mu a YouTube da masu bin mu a Facebook da masu bin mu a Instagram da masu bin mu a TikTok da masu bin mu a X wato Twitter kenan. Masu bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da Dambe Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a TikTok, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya, masu bin mu a Instagram shi ma Matatar Gaskiya, haka masu bin mu a X wato Twitter kenan shi ma Matatar Gaskiya. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ina ga ai a wannan gabar za mu tsaya ko?
Haka yake.
To don haka za ka kulle mana cikin saƙon 2.
To abinda zan kullewa da shi, wa'annan ƙungiyoyin guda biyu da na ambata, ƙungiyar dambe da ƙungiyar supporters. Ba wai duk abin da na faɗa na faɗa ne wai don in ɓata wani ko ina jin haushi ba, bana jin haushin kowa ciki. Amma ni ina son a gyara saboda ba don komai ba. In kuka zama tsintsiya maɗauri ɗaya da ƙungiyar supporters da ƙungiyoyin dambe, to babu wanda isa ya kawo mana naƙasu cikin wannan al'amari. Idan kuka gyaru, mu ne kun ka gyara. Idan kuka lalace kuma, mu ne kuka lalata.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Wannan ita hasashen wannan ya fi son wane, wancan makaɗi ya fi son wane, wancan makaɗi ya fi son wane. Mu kuma san makaɗan sai mu ta tunani ai Alhaji wane ya fi son wane. Shi ma Alhaji wane ya fi son makaɗi wane. Kun ga in ba a sa da hankali ba sai mu ma ku kawo mana rarrabe, ku ƙara kawo dama kan mu rarrabe ke sai ku ƙara kawowa.
Wannan haka To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, za ku lalube a wani lokaci wanda ba wannan ba.
Don Allah a gyara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai wani lokaci, bisalam.